أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد
وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dama kamar wannan magana da zan yi da ku zai zama tamkar shi ne za a sanya a matsayin jawabin rufe IBC ne. To dama dai IBC wani daɗaɗɗen abu ne da ɗalibai suka daɗe suna tun ana ɗaliban musulmi, ƙungiyar ɗaliban musulmi ta Najeriya MSS, sun daɗe shekarun baya suna wani abu da ake ce haka na lokacin hutu biyu, da hutun Disamba da hutun April. Aka riƙa yi a sabi'inoni, aka riƙa yi ne a wuri biyu a lokaci guda, da ɗaya arewa ɗaya a kudu. To da tafiya ta tafiya ya zama an fara yawa sosai, sai ya zama na kuma ma wato har wasu yankuna suna nasu wanda ake ce ma area unit. Lokacin akwai state 12 a Nigeria. To state, kowane state na jihohin arewa suna da abinda suke ce ma area unit. To na kudu kuma wasu na da, amma ban da jihohin gabas maso kudu, su duk an tattara su ne a masu area unit ɗaya. To sai zama na area unit ma sai suna shirya nasu. To abu kuma ya fara da yawa dai, ya zama na mu ma lokacin da muka fara wani abu mai kama da haka nan, mun riƙa yin na gaba ɗaya ɗin haka nan, sai ya zama ma muka fara rabawa, sai ya zama yanzu ma kusan ko ina ma dai ana yi. To manufan shi wannan kwasa-kwasan gajeren lokaci na lokacin hutu shine ya ba da dama ga ɗalibai musulmi su sami fahimtar wa'yansu abubuwa, san wa'yansu abubuwa wanda ya shafi addininsu wanda a yau da kullum ba a koyar da su a makarantun sakandare. To har ma na san akwai lokacin da muka amfani da wannan ma domin koyar da yara ma a IRK, domin wasu ba su da malaman IRK ɗin. To kuma har ma mukan yi wani shiri na zuwa makarantunsu mu koya masu duk a saba'inoni. Kun san ma'anar saba'inoni? Irin 76 da 7 da 8 a kankanin wannan lokutan. To har ma wasu ainihin ta hanyar haka nan ne har suka iya rubuta IRK ta irin zuwan da muka riƙa yi, don mukan raba makarantu ne. Kamar lokacin muna ɗalibai a Zaria, sai mu raba makarantun da ke kudancin jihar. To sai mu riƙa zuwa kowanne waje da shi da ranar Juma'a, kuma mu dawo ran Lahadi, mu kwana biyu tare da su. To yanzu akwai makarantu da yawa ma wanda muke da wanda suke suna addinin musulunci ne ba. An fara Islamiyya primary da Islamiyya secondary school, wanda shi ne galiban ku kuke ciki yanzu, wanda yake shi dama ana koyar da yara ɗin a sha'anin addini ne. Don haka lokacin hutu kawai akan shirya masu waɗansu lakcoci ne wanda za su kwakwafa tunanoninsu dangane da fahimtarsu, da ƙara fahimtarsu da addininsu. To na ga waɗansu mawdu'ai da aka ce za a yi, an yi lakcoci, wasu ma an yi ma, wasu ana kan yi, ko jibi ne za a rufe. To waɗannan tamkar abinci ne ga ruhi da ƙwaƙwalwa. Son kullum nakan tunatar da mu kan cewa shi fa mutum ba haɗuwan ƙashi ne da nama da sauran tissues wanda suka haɗu suka yi shi ba. Ba gangan jiki ne ba kamar yadda ke ganin sa. A cikin gangan jikin akwai rai. To ruhi da gangan jiki ne shi mutum. An haɗa abu biyu ne, da ruhi da gangan jiki. Shi gangan jikin yana bukatan waɗansu abubuwa don ya rayu. Yana bukatan abinci da ruwan sha da iskan shaƙa. Ya fi bukatan iskan shaƙa.
Don in yi 'yan mintoci ƙalilan bai shaƙi iska ba, to zai mutu. To kuma daga da iskan shaƙa sai abinci. Ko ruwa ne abin da ke gaba? Sai ruwa. To shi din zai iya rayuwa da ruwa ba tare da abinci ba na tsawon zamani sosai. Abinci kuma zai fi ƙara tsawon zamani. Inda akwai ruwa ba abinci zai iya daɗewa sosai. To abincin ma sai akwai wasu abinciccika da suke jiki ke buƙata don ya gina shi. Don mutum ba cin abinciccika da suke gina jiki zai zama na kuma ya ƙanjame kamar wani ciwo, ban san ina kalmar ta samu kwashoko, ban san ina kwashoko ta samu, wani yare ne ba, ban sani ba. An nuna wasu mutane da suka tafiya a jirgi, sai ya zama abincin da suke ci iri ɗaya ne, ba sauran nau'in abin da suke, duk sai cikin suka yi kwajaja kamar ƙwarya. To saboda babu sauran abinciccika da suke gina jiki. To shi jiki kenan. To shi jikin yana haɗe da ruhi ne, rai ɗin kuma ya fi yan ya auri gangan jikin, tare suke. Abin da ya shafi ruhi, abin da yana shafan gangan jiki, abin da ya shafi gangan jiki yana shafan ruhi, duk da abubuwa biyu ne daban-daban. To shi ruhin shi kamar yadda jiki ke ga rayuwa da abinci, shi kuma ruhi yana rayuwa ne da ilimi da zikiri, shi kuma nasa abincin kenan. To mun san ba banda abinci har wala ɗan adam yana bukatan tsafta, yana bukatan ya tsaftace jiki, ya tsaftace suturan da yake sawa, ya tsaftace kuma muhallin da yake zama, duk yana bukatan wannan. To shi ma kazalika ruhi shi ma yana bukatan nasa abincin da abubuwan da ke tsaftace shi da kyautata shi. Kamar da kuma bayan duk na dole kuma har wala akan ƙara da ƙawa, akan fesa turare, a shafa mai, ai wannan ai wannan, shi ma duk ruhi yana buƙatan irin nasa. Saboda haka ne akwai farali, akwai sallolin farali da ayyuka na farali, akwai nafiloli, akwai ma ƙari akan nafiloli ɗin, don akwai nafilolin da suke kamar lazimai, akwai kuma wasu ƙari in mutum zai yi. To duk waɗannan su kuma su suke raya rai. In gangan jiki ya zama lafiya lau, rai ma ya zama lafiya lau, to mutum ya kammala kenan. To idan ya zo mutuwa, mutuwa ta zo, ana raba ruhin ne da gangan jiki, sai a ɗauke ruhin a sama da shi. Ruhin yana nan, shi gangan jiki kuma zai koma ya zama mata, ya zama tarkace. Aka ƙyale shi ma kila ya ruɓe, haka sai aka ƙara mai a saka shi. Amma shi ruhin yana nan, ba shi baya mutuwa, shi yana nan da ransa. Kuma shi ne ranar tashi za a dawo da shi, a tada wannan gangan jikin, a maido da ruhin ya taso. To shi ne ake ma hisabi, shi kuma ake ba lada, shi ake ma uquba. Waɗanda suka ɗauka mutum gangan jiki ne kawai, su gangan jikin ya dame su, ba su ɗauka yana da rai ba, ko su ɗauka kuma in ya mutu ran nasa yana nan ba. To su ba su ma damu da ran nasu. Su ne waɗanda suka manta kansu, Allah kuma ya manta da su. Alladhina nasullaha fa ansahum anfusahum. Sun manta Allah, Allah ya manta da su kansu, su kansu ba su san kansu ba. Za ka tambaye kai mutum, wai kai menene kai, ina kawo asali, ma'ana ina ka fito, kuma yanzu ina za ka. To wanda bai sani ba sai ya ce maka shi dai gashi kawai. Shi ya ga an haifo shi ne kuma ya girma, ya san ba ya ga lokacin da aka haife shi ba ne, amma tun da ya ga ana haihuwa ne ya san shi ma an haife shi ne. Saboda haka yanzu dai gashi dai. Kuma in ka ce masa to ina za ka bayan ka mutu, sai ce ba inda shi zai mutu ne kawai shi kenan an gama. Shi ya ɗauka mutum ya zo nan duniya ne ta hanyar haihuwa, yana barinta ta hanyar mutuwa, an gama. Wannan faɗin kafiran farko kenan. Innama hiya hayatud dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa dahr. Rayuwar mu ita kawai, rayuwar mu ta duniya ce kawai, mu rayu mu mutu, kuma ba abin da ke halaka mu sai zamani. Kawai shi kenan, lokacin ya wuce mutum ya mutu an gama. Kuma ba zai yiwu, suna cewa suna nisanta cewa to ya za a yi A tayar da mutum bayan ya zama ƙasusuwa, ya rududdige, don ƙashi ma yakan rududdige ya zama ƙasa, ya murmushe ya murmushe, in ya daɗe ya zama ma ba za a gan shi ba masa. Aka an sha haka kabari, sai a da yake mutanen mu nan sun yi kabari suna sa fasassun tukwane, to su ba su narkewa, su komin daɗewa fasassun tukwane. In aka tona sai a ga hororo kawai, sai ka ga mutumin ɗin san ma ko ƙashin ma babu, ya gama murmushi. In ma ka ga alamar ƙashin ka ɗaga sai murmushi, kuma ya riga ya zama ƙasa. To shikenan, amma tukwanen sun nuna wani mutum ne aka taɓa biznewa a wurin. To su wa'annan sun ce, to me zai sa mu rayu, musamman a irin ƙasashen Laraba, ƙasashe masu zafi wanda suke su nan da nan mutum yake narkewa idan an sa saboda zafin ƙasa ɗinsu, zafin yanayi, sai ƙasan ta yi zafi nan da nan sai mutum ya narke. Don haka ma ko a makabartansu su nan wuri ɗaya sai a ta bizne mutum, mutane daban-daban, ainihin duk shekara 10 aka dawo aka tona ba a ganin komai, sai a sake bizne wani. Wato kenan sun san ce su ce to menene dama wa'ancan sun riga sun wuce, to kuma su ma za mu zo mu ma mu wuce, ƴaƴanmu su ma zo su wuce, jikokin su haka nan, kamar yadda iyayenmu suka wuce, kakanninmu suka wuce, iyayen kakanninmu, kakannin kakanninmu, haka ake ta wucewa. Shikenan rayuwan kenan, illa iyaka a zo duniya ta hanyar haihuwa, a barta ta hanyar mutuwa. To sai mene? To sai aka ce musu a ana ta za a tada mutum, mutum yana akwai shi da dalilin da ya sa ya zo nan, wani ne ya halicce shi, kamar yadda ya san cewa ba zai ga wani abu ya ce bai samu daga ko ina ba. Inda yake ya san cewa yana zama a gida, to kuma ya san gidan nan ginawa akai, ba kawai an ga gidan ne haka nan ba. Kuma shi maginin nan ya haɗa tarkace ne ya gini ɗin, abubuwa da dama aka haɗa da ƙasa da ruwa da dutse da to da kaza da kaza da katako da itace da ba duk abubuwan da ake harhaɗawa a yi gini, da su aka harhaɗa duk aka yi gini, ko ba haka ba? To ya san an yi ne, an harhaɗa waɗansu abubuwa ne, su kuma abubuwan da za a harhaɗa ɗin nan za a tambayi su ma ya ina ne asalin su, zai shiga sunan ne kamar ƙasa, zai shiga ta na ruwa ma yashi da sauransu duk gasu. Za a tambayi su kuma ina asalin su, kamar ruwa me asalin sa, sai ce kan sauko daga sama ne. To mai asalin inda yake fito? Ga dai na ruwa ne akwai shi dai kawai, shi bai san dalili. Sun ce to duk sama da kake gani da ƙasar da kake gani, to wani ne ya yi ƙasar da kake ɗora kai, wani ne ya saman da ka gani da taurarin da kake gani da rana da wata, wani ne kuma ke saukar da wannan ruwa, shi ne ke tsirar da tsiro don rayuwanka, shi ne kuma ya samar da duk wannan abin da kake rayu a kai. To shi ne ya yi ka, shi ne ya yi mutum, shi ya yi mutum ya ɗora shi a doron ƙasa. To kuma ya yi shi ne da wata manufa, kamar yadda kasancewa shi ma mutum baya yin abu ba manufa. In sai dai Allahumma sai dai ko mahaukaci ko akan ce mashi mahaukaci sauri ba wurin zuwa, yana ta tafiya, za ka ce mashi ina ka fito, ina za ka, sai ce bai sani, bai san inda ya fito, bai san ba inda za shi ba. To kaga bai da hankali kenan. Ba ka ba dole inda ka fito ka san ka fito wani wuri ne, za ka wani wuri ne, kana da dalilin yi. Saboda kuma idan mutum ka ga ya yi komi da ya yi, za ka ga cewa yana da dalilin yi. Alal misali, maɗinki yana ɗinki ne da dalili, maƙeri yana ƙira ne da dalili, masaƙi yana saƙa ne da dalili, masassaƙi yana sassaƙa ne da dalili, magini yana gini ne, ga su nan kowanne duk da dalili. Inda za ka ga maƙeri ya ƙera, misali ya ƙera fartanyoyi da garemani, ya ajiye, sai ka ce nawa wa'annan, sai ce ba na sayarwa ba ne. Ce ok, wani ne baka aiki kai masa? Ce ba wani ya bani ba. To za ka yi ma kanka ne, kai ne za ka yi? A ni ba ne ma kaina. To don me kai? To ni ba maƙeri ba, na ƙera ne saboda kawai ni maƙeri ne. Shi haka kawai kuma ɗinki ɗinki ka ga ɗinki ras, a'a ko wannan ɗinkin ba ya koyi kyau. Za ka sayar ne? A ba sayar ba, na sayarwa ba ne. Ka ɗinka ma wani ne? A ba wani ɗinka ma. Kai ne za ka sa? A ni ba ni ne zan sa ba. To don me ka ɗinka? Ni don ni ma ɗinki ne. Eh mana zai yiwu? Yawa.
To sai dai idan kamar da muka ce Allahumma sai dai in mutum bai da hankali. To ko me duk lokacin da kaga an yi abu zaka ga an yi shi da dalili. To wannan ƙasa da kake gani kake ɗora akai, da sama da kake gani birbishin ka, da yadda kake ganin iska na bugawa, da abubuwan da saukar ruwa, da abubuwa masu ban al'ajabi, tsire-tsire ne, shuke dabbobi ne, wane, to duk tsare-tsaren da aka yi ras komai yana tafiya tsari. To wani ne ya yi, to zai yi ya zama ya yi haka kawai, haka kawai. An ce ma wannan, ban san inda aka yi labarin ba, amma wani malami na ke ba labarin wani a zamanin da ne aka yi wani sarki wanda shi yake musanta samuwan Allah, amma wazirin sai yana ce masa lalle Allah ne ya halitta. Sai ce shi ba kawai, shi bai san wanda ba ya za a ci. To shikenan sai shi wazirin yana ƙoƙarin nuna ma sarkin komai yana da dalili. Sai ce masa da irin girma da suke al'adarsu, ban san ko mu ce yalla bai ko ranka ya kamata a dan fita a dan je a dan shakata, tun da kullum ana zaune a fada, dan fita a dan. Sai ce to shikenan, suka dan fita suke nisa, suka tafiya har suka shiga hamada, aka yi ta tafiya. Ina waziri wai ina zamu ne? Sai ce mu dan ci gaba dai ko ma samu wurin da zamu huta. Har sarki ya galabaita, ya fara jin kishi da yunwa, kuma ya ji garana tana da dukansa. Ya ce wa waziri ina za a ne? Ya ce a mu dan ci gaba ne mu shaka. Ya ce ai tafiya ba ta yi tafiya ba, na fa gaji ba. To shikenan, ci an sai ga wani gida a tsakiyar hamada. Sai ce a to yau to mun gode ma gashi mun ga gida. Sai suka shiga, sai ga abinci an je shimfiɗu, an jera shimfiɗu, an jefa abin, a jera abinci, ga ruwan sanyi an aje, ga sauransu. Ha, dama shi yana jin yunwa, yana jin ƙishi, sai ya ci abinci. Ya ce wasiri nan gidan wani? Ya ce kawai tsira muka tsanta a daji. Sai kai waziri ya za a gida? Ya ce a to haka nan kawai muka tsance shi. Ya ce yanzu kana nufin wannan gidan ba mishi? To waye mai shi? Ba mai shi. Sai ce lalle akwai mai shi, kuma wani ne ya gina. Sai ce to sama da ƙasa ba wanda ya yi, sai wannan ne gidan zai zama wani. Sai ce to na gane waziri. Yanzu wato ya yi waziri ne yasa aka je aka yi wannan gidan ko don ya nuna masu cewa lallai lallai akwai wanda ya yi. To kuma an ce wani wannan wani shi ma wani ke ban bayani, shi ma wani malami ne ke ban labarin wani irin wanda irin masu ra'ayin kwaminisanci ne da suke cewa su ba su yarda akwai Allah ba. Yana ta ƙoƙarin ya nuna musu akwai Allah, yana ta ƙoƙarin nuna musu. Sai ce to yanzu zan muku wani furin guda ɗaya, mu haɗu a bakin kogi kaza a lokaci kaza daidai, zan nuna muku lallai Allah ne ya halicci sama ko suka ce to muna jiran ka. Suka je suka ta jiran su, ka gani lokaci ya zo bai zo, lokaci ya yi bai zo, shuru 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 bai zo. Can sai gashi ya hauro ruwa ɗin da kwale-kwale. Ya kai baka zo da wuri ba? Sai ce na rasa abin da zan hawo in zo ne, na tsaya ta can kawai, ina tsaye akwai wata bishiya kusa, kawai sai naga ta motsa, kawai sai naga ta yanko gungume haka, sai na gungumen gurgurgur, sai naga ya fafe ya fafe, sai ya zama kwale-kwale, sai naga kuma yaman sai da na hawo na zo. Sai suka ce ai ba zai yi ba. Yace suka ce, ya ce ba zai yi ba kuwa, in dai kogin ma ba wanda ya yi shi, sama ma ba wanda ya ta, ƙasa ma ba wanda ya to kawai me mamaki kawai domin kawai wata bishiya ta ga daman ta zama man kwale-kwale in zo. Ko ba haka ba ne? Akwai mamaki ne? Tun da ranar da ma da kuke gani a sama ba wai wani ya yi ta ba, wata da kuke da duk ba wanda ya ba, to me mamakin kuma kawai ni ina tsaye kawai sai na kawai itacen ta yi wani haka kawai, sai ga ta yanke, sai gundurgur, sai ta murmuro gungume kawai, sai ta fafe kawai, sai fafau, sai ya ga fafafe kawai, sai na ga hadda fed wannan da ake tuƙi da shi, sai kawai sai gashi na zo. Sai suka ce to sun yi da lalle akwai Allah. To lalle lalle akwai Allah, kuma lalle yana da dalilin halitta, kuma duk wanda ya musanta ya dai musanta ne kawai da fatan baki, amma a zuciyarsa ya san akwai. To yin mutum da dalili ya zo nan duniya a saboda dalili ne, ana gwada shi ne. Duk mutane ba su gane duniya gidan gwaji ba ce, sun ɗauka gidan a rayu ne a more, ba an zo ne a gwada mutum ba, an zo a gwada mutum ne. Ɗan gajeruwar rayuwa, in shekarun da ake gomomi ne, kun san ma'anan gomomi? Goma na ta a ce shekaransa 10, goma na biyu a ce kafin ka shekara 20 kuma ɗan kai ɗan shekara 10 ne. Da yawan ku da 'yan shekara 10 ne ko?
Akwai ba 'yan ƙasa da 10 ko na ga da 'yan firamare, 'yan firamare ko, amma ba ɗan ƙasa da 10 ko akwai? Har ƙasa da 10 akwai? To ko akwai ƙasa da 10, to shikenan, daga 10 sai 10. Daga nan sai a 20, sai 20 da wani abu. Daga 20 da wani abu sai 30, 30 da wani abu, sai 40, sai 40 da wani abu, sai 50, sai 50 da wani abu, sai 60, sai 60 da wani abu, sai 70, sai 70 da wani abu, sai 80, sai 80 da wani abu. To sunan mutum ne yanzu? Tsoho. Sai 90, sai 90 da wani abu, tuku tuku kenan. To 100 ko wai ɗai ɗai ke haura 100. To ba a yin 200 ko ana yi? 200 ko 300 ko 400, to ba a yin wannan. In ma an yi, sai zai zama wani jefi jefi irin a tarihi a ce an taɓa yin ya daɗe hakan. To amma ba haka ba dai, wanda aka saba gomomi ne kawai. Tsakanin 10, 7, 8, 9 duk ana ake wucewa in an tsufa kenan. To sai aka zo aka ce maka, to kaga wannan rayuwar da kake gani yar gajeruwar wannan, to ainihin an baka dama ne domin ka hankalta kai abin da ya dace. An nuna maka hanyoyi biyu, shine ma'anar wa hadainahu najdain. Mun nuna masa hanyoyi biyu, a ce maka yi wannan, in ka yi yana da kyau, za ka sami lada, za ka tsira. Wannan kuma ba kyau, kada ka yi. To an nuna maka, amma kuma ba a tilasta ka ake ba, an ƙyale ka. Shi inda ɗan adam bai gane ba kenan. Da yawan sai su ce, wato me yasa aka ƙyale, me yasa in akwai Allah me yasa ya ƙyale ake kaza ake kaza? To ai yana gwada mutane ne, ba yana musu hukunci ba ne. Anan nan gidan aiki ne, ba gidan hukunci ba. Saboda haka shi yasa aka saka mun mutane, ba ana hukunta su a nan ba ne, akan ɗan zungure su ɗan kaɗan ɗan kaɗan zungura. To idan shi ma ainihin gwajin ɗin, sai aka aje shekarun takalifi. Aka ce idan mutum yaro ne ƙarami, sai dai a koyar da shi addini, a nuna masa ya san Allah, ya san abin da ya rataya a wuyansa, amma ba in yi aikin kirki ana rubuta masa, ba a rubuta masa zunubi, don bai kai lokacin da a riƙe shi da mummunan aikinsa ba. Amma in ya kai shekarun taklifi, to da yake an ce akwai wanda ba su kai taklifi ba, ana mukan yi shekarun taklifi in mun don nisfi Sha'aban, wanda suka kai shekarun taklifi mukan tsaya akan kira su a yi musu ɗan bayanai. Shekarun taklifin da yake yadda ya zo a littafi, an yi la'akari da abin da zai zo nan gaba ne. Duk lokacin da aka faɗa galiba na shekarun da 9 na yara ya mata, a wancan lokacin da wuyan gaske a sami yar shekara 9 ta kai taklifi lalle. Amma yanzu mun ga alaman yana iya zama hakan, saboda kamar lokaci na canji, mutane na canzawa. To amma dai har ya zuwa yanzu dai din da shekarun takalifi na mata in an ce 9 ne, an dai ce ne kawai. Amma mu dai ba su kai takalifi mu, sukan kai daga shekara 12, 13, 14, tsakanin nan ne. To na maza ya fi jinkiri, su na maza kuma yakan zama tsakanin 14, 15, su kuma sukan shiga shekarun takalifi. To idan mutum ya shiga shekarun takalifi, to yanzu za a riƙa rubuta masa ayyukansa, lada da zunubi. In yi abin kirki za a rubuta, in yi mummuna za a rubuta. Amma da in yi abin kirki za a rubuta, in bai yi ba ma kuma ba da laifi ba, za a ce bai yi ba. Alal misali sallah, idan yi sallah za a rubuta masa lada, in bai yi kuma za a rubuta masa zunubi saboda ba ta hau kan shi ba. Idan aka kuma in yi azumi yana da lada, in bai yi ba kuma ba da laifi. Amma in ya kai shekarun taklifi, in bai sallah ba yana da zunubi, in bai azumi ba yana da zunubi. Allah abin ya hau kansa yi. To daga shekarun takalifi wanda ke galiba 10 ne, 10 ne zuwa in mutum Allah ya tsawaita masa rai, ya tsufa tukub tukub, sai kaga yan gomomi ne ya tafi, an gama. To amma in aka zo ba da ladan wannan aiki ɗin, to ana bayarwa na dindindin ne. Shi kuma an je, in an taso an je lahira, ba ana shekara 100 ne ba ce lahirar ta ƙare, ko shekara 1000 ko 100,000 ko miliyan ko miliyoyi ko biliyan, miliyan 1000 kenan, ko tiriliyan. Tiriliyan nawa kenan? Miliyan 1000 sau 1000? Biliyan sau 1000? To shi kenan, da yake kidayan ana cancanza, to sun ce miliyan sau miliyan ne ma biliyan a wajensu. To ba miliyan so miliyan ba ne, to ba trillion ba ne, ba ma centillion ba ne. Kun san infinity? Infinity ne, ma'ana ba iyaka. To wannan kaga ya nuna kenan rayuwar da za a ce ladan da za a baka bai da iyaka, amma aikin da za ka yi mai iyakantacce ne. Ya ka gani malam? Ai kaga lalle wannan lokaci yana da muhimmanci, ɗan gajeren lokaci yana da muhimmanci. To kuma kun san a wannan lokaci ne kuma wani yakan yi hasarar rayuwarsa kuma gaba ɗaya, ya butulce, ya butulce, ya je a ya shiga azabar da ba zai fita. Kuma dindindin shin kana karanta Alkur'ani da ban tsoro wallahi. Kan aka ce khalidina fiha, ka la yukhafu anhum al'azab wa la hum yansurun, ka da ban tsoro a ce a dawama. To amma aka ce dawama a ni'ima, ba za ka yi basha da baki, za ka ji daɗi ka ce wannan ni'iman ba za a bari a ce sam da mutum ya shiga aljanna ya shiga kenan, ba a fita, ba a shiga aljanna a fita sam sam. Wanda zai shiga aljanna ya shiga kenan, ba ran da zai fita. Amma wuta tana iya mutum ya fita. Aga wasu mutane ba su damu da dan wasu dan shiga wuta ba, sun ɗauka wutan da sauƙi ne. Za ce wannan to dan shiga abba ka fito. Wasu ba san azaban wuta, azaban lahira komin kankantarsa mutum ba wanda zai iya da ya da mishi azaban lahira. Wanda aka ce ko guga ɗaya na zaƙumu, wanda shine abincin 'yan wuta, aka in abin a sagale shine a saman duniya, komi zai ruɓe saboda warinsa, shine kuma abincinsu. Kuma da za a huro masa huci ɗan kaɗan, ba wutan ba ma, hucin ta kawai ɗan kaɗan ya zo, komai zai ƙone ƙurmus. To a ce mutum zai zauna nan kuma ba zai mutu ba. To amma sai ka ga ɗan adam makamala, sai ka ga ana magana da shi kama ana magana da dutse, dutse ma kila ma ya ji tsoro, amma shi sai garau kawai. Shi yana ganin kaman ya zo ne ya more rayuwa, saboda abin duniya ɗin na tsole ma mutane ido. To makasudin da ya abin nan kwakwafa mutum ya fahimci me ya kawo shi, kai me ya kawo ka nan duniya. Ka zo ne ka bauta wa Allah, ka zo ne ka zama wakilin Allah a doron ƙasa. Menene wannan wakilcin? Za a ce maka yi bari, ka yi ka bar bari, daidai gwargwadon hali. In ka cika shi kenan sai a baka sakamakon abin da ka aikata. Shi ne. To in mutum ya san wannan, ya san manufan zuwansa duniya kenan. An fahimta ne, yana da muhimmanci mutum ya san manufan zuwansa duniya. Kamar da ke ce muku, wanda aka ce masa kai ina ka fito, ya ce ban sani ba. Ina za ka? Ya ce ban sani ba. To me za ka aikata yanzu? Tunda bai san inda za shi ba. Mu mun san daga Allah muke, kuma waje shi za mu koma. Saboda haka a nan inda muke tsakanin nan tsakanin fitowa daga wajen zuwa koma gare shi, to me ya kamata mu yi? Kaga za mu yi abin da zai tsamar da mu kenan gobe, ko? An fahimta ai. Za mu yi abin da zai tsamar da mu gobe ne ya kai mu ga nasarar gobe. Shine ma'ana. Kaga ko wanda bai san inda zai fito ba, bai san kuma inda za shi ba, to kuma yana iya sai ce me makasudin rayuwa? Ce a more, ka more rayuwa, ka more kafin ka mutu, ka more. To shi kenan ka more, an ga ce to kun baka more ba za ka mutu. To mene amfanin morewan idan ka mutu? To ba dai ka mora ba kafin ka mutu ba, shi kenan ba. Su abin da wasu ka ɗauka kawai su wata rayuwa kawai su more yadda suke so, su more. To morewa ɗin da yaya? Da duk abin da ke suke jin daɗi. Shi yasa a yunƙurin jin daɗin su suke cutar da wasu. Sai za ga wasu suke satan kayan mutane ko ma su kashe mutane don su su ji daɗi. Ko ba su saboda su suna tunanin kansu ne kawai. Ba su tunanin abin da za su yi wanda zai zama halaka gare su. Suna tunanin abin da ko da za su halaka wani, to su kansu dai su kansu kawai suka sani. Su dai su more rayuwarsu. Wani ya ce shi mulki yake so, wani ya ce dukiya yake so, wani kuma yana son kaza. Duk abin da ya samu rai yana so ya bi kawai. Ya dace hanyar da ya bi, bai dace ba, abin da ya dame shi. Bai da haram, bai da halas. Bai san abin da ya kamata ya bi, shi kawai abin da ya dame shi kawai kansa kawai. Shi ya more kawai. Ya more rayuwa kawai. A wajen yunƙurin morewan ne sai ya aikata miyagun ayyuka. To ana koyar da mutum ne ya gane cewa ba haka nan ake yi ba. Ba a ce ba a more rayuwa ba, ko ba ba, Amma ana more rayuwar ne bisa ƙa'ida da abin da ya halatta, ba a yi da abin da ya haramta. Ba a jin daɗi da abin da yake haram, wato abin da aka hana ka, wanda aka yi maka cewa in ka yi kaza kana da zunubi, to ko da muƙaddara yana da daɗi, to ba za ka yi ba. San da mutum da za a ce masa ga wani abin sha yana da zaƙi, amma in ka sha za ka kama ciwo. In ka kama ciwon nan ka dunga ciwo kenan, ba za ka yi rai ba, ba za ka rayu ƙarshe kuma ka mutu. Amma mutum zai ce tun da da daɗi ba shi kenan ba, zai haka nan? Ya ce da zaƙi, ya ce da zaƙi, amma fa in ka sha za ka yi ciwo ka mutu. Sai ce to ba ruwana, tun da ke ne zan more, bari ka gani kwakwakwakwakwa. Anya zai haka nan? Ai kaga mahaukaci kenan ko? Yawwa, ya kamata ya ce a da daɗi, da daɗi, amma kuma in aka sha za a kama ciwo, eh, ciwon kuma mai tsanani duka ƙanjami, sai kuma ƙarshe kuma ka mutu. Ce a ka zai ba sha ba. To haka ya kamata ya zama in abu koda da daɗi in zai cutar da kai sai ka ce a to ban da wannan, ba wannan daɗi nake nema ba. Kun san 'yan shaye-shaye sukan ta more shaye-shayensu, amma kuma yakan cutar da su. Yara akan ta jan hankalinsu ga 'yan shaye-shaye, nan suka fara sai su ji da daɗi. Lallai 'yan ƙwaya suna morewa. Na taɓa ana fira da wani ɗan ƙwaya, ya ce yana gaya ma wanda yake fira da shi a rediyo, ya ce kaga wannan wani nau'in shalasho na iri-iri da suke shaƙa, ce kaga wannan ana ce mata sufa. Ya ce da ka bani langan abinci gara ka bani ita. Ya ce in ya shaƙa ya shaƙa sai shi kenan shi ya yi daidai, yana fama da yunwa ba. Sai ce to kuna jin daɗi? Ya ce ƙwarai kuwa, ai hawa jirgin sama muke mu je ƙasan waje, kuma ga shiga zungura zungura motoci mu je wani gini ga air conditioner, nan ko a kango muka laɓe. To da Allah wani daɗi ne wannan da Allah. Ya ce gashi a laɓe a kango, amma kuma yanzu ya ga ya shiga jirgin sama ya je ƙasan waje, kuma ya sauka a filin jirgin, an tare shi an sa shi a zunguriyar mota, ya tafi wani, an tafi da shi wani wuri hamshakin gini, ya shiga ga air conditioner yana morewa abinci, har ga ma nau'in abinci ya ci abinci, nan ko yana kango ne yana sharan baki, kuma ya fito kata kata ya faɗa kwatami. To don Allah wanda daɗi kenan. Amma in ya farfaɗo fa zai gane cewa a ashe ma anan nake. Sai ya sake neman ƙwayan, ya sake antawa, ya koma ƙasan waje. To ana nan kuma shi kenan sai irin su ba su daɗewa sai kuma su mutu. To nan kuma suka mutu ɗin, kaga sakamako rayuwarsu duk sun ɓata, ba su abin da yau aka wajabta musu ba, sun aikata abin da aka haramta musu. To ka kuma za a riƙe su da shi. To wani daɗi kenan don Allah. Allah ta'ala bai ce ma duniya ba da ya ce mata'ul gurur ne, jin daɗin ruɗu na wawa, jin daɗin wawa da daɗi, amma daɗin wauta ba. Shi yin irin da ƴan ƙwaya ɗin kenan, kawai sai mutum ɗan ƙwaya ya ta morewa, amma kuma dai ga ƙarshen al'amarin duk ya gama lalacewa, kaga ya lalace, cikin shi ya lalace, kuma ya ƙara ta mutu. Ba su tsawon rai, amma kuma dai su sai su ta yi, su ci gaba da yi, a sai an ƙwaci mutum. Akan ƙwaci ƴan ƙwaya ta hanyar kai su inda ake warkar da su, don ya zama ciwo a jikinsu, sai an warkar da su, an ta musu a hankali a hankali, ana ta ba su magunguna suna sha, an raba su da ƙwayan hankali hankali, har kuma sai su dawo kansu, sannan sai su dawo hayyacinsu, sannan sai su ga cewa lalle an cece su ne, ba don haka ba da sun halaka. To shi ɗan ƙwaya yana wata duniya ne ta daban wadda ke ba ta gaskiya ba, amma shi yana ganin ta a kamar gaskiya. Shi wani ɗan ƙwaya shi kuma ya taɓa ganin wata mota za ta wuce, sai mata kai ce ta dakata, sai ya sa hannu ya rufe hancinsa, sai ce ta wuce. To shi ne da ya waro ne ake gama shi, ai wata hannu ka tsaye da mota kuma sai ka rufe hanci, sai ce library kawai. Da ya sha ƙwayan ya ga hancinsa fanta meme, to sai ya ga motan yar ƙarama tana nema ta shiga hancinsa, sai ya ji tausayinta. Tausayinta ya ji, shi ne ya ce ta dakata tukuna.
To sai da ya rufe hancin shi, to ta wuce. Kaga da ta faɗa hancinsa, kaga za ta halaka. To tambaya yanzu da Allah, inda bai ji, in bai ji tausayin ta ba fa. Ya ce shegiya shiga hancin ki mutu. Kaga ƙarshen sa zai je zai faɗa mata ne kawai ta buge shi, shikenan, sai dai farfaɗo a lahira. To saboda haka in kuka lura da mutum gaskiya wanda yake ɓaganiya, yayi kama da ɗan ƙwayan nan. Shi ma yana ganin kamar wannan rayuwan kamar da gaske ne. Gaba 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 kamar da gaske ana nan bam sai ka ga mutuwa ta zo, shikenan, sannan sai farga. Ya ɓannata lokacin sa a karan kawai. Ba bambanci tsakanin shi da wannan ɗan ƙwaya, ko da yana da hankali, ko mulkin duniya yake so, ko dukiyar duniya yake so, ko menene na duniya, in dai shi ma ya kama da wannan, kamar ya zama kamar ya fita hayyacinsa, ya ɗauka kamar wannan reality ne, kamar ga da gaske ne. Alhali shi ma zai zo ya wuce, ya zama kamar mafarki, ko ba lura ba. Zai zo ya wuce, in ya mutu zai ga cewa duk ma gara duk bai gama amfanin abin da ya jira in nasa da shi ba. Duk mai musu ba zai amfane shi da komai ba. In dukiya ya tara, duk dukiyar da inda za a tattaro ne ba zai sai masa ko kofin ruwa na aljanna ba. Alhali a nan in yi ibada zai sami rayuwa ta dindindin. To kun gani kenan ainihin wannan rayuwa tana da muhimmanci. Muhimmancinta shine ka san me ya kawo ka kuma kai abin da ya kawo ka. Yawwa. Tana da muhimmanci don a nan ake neman can, ba a neman can a can. A nan ne za ka nemi can, a nan kake da dama in ka yi ibada za a ansa maka. To ibadodin nan kuma kan tattara mutane, duk da ana ba da misalin waɗanda suka abubuwan da suka wajaba mutane, amma abubuwa da dama sun zama wajibai, da kuma waɗansu abubuwan da ake ce masu kyautatawa. Wato bayan an ce maka akwai haƙoƙin Allah, akwai haƙoƙin mutane daban-daban a kanka. Akwai haƙoƙin iyaye, akwai na 'ya'ya, akwai na maƙwabta, akwai na 'yan uwa, akwai gasunan, gasunan, gasunan. To abubuwan da ake a sami lada suna da yawan gaske. Baya ga sallah da azumi da karatun Alƙur'ani da zikirori da sauransu, hatta murmushi a ga fuskar ɗan uwanka da sada zumunci da kyaututtuka da sauransu da sauransu, duk sai kaga duk lada ne. Duk abin kirki sai kaga lada ne. Wanda hatta wanda kai ma kanka, hatta tsafta in kai duk lada kake samu. Ka tsaftace rigan ka fes, ka wanke bakin ka fes, duk sai kaga lada kake samu. To kuma kai wanka, kai wanki, duk ka sami lada. Ya zama an ga ka fes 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 fes, ga ba ya maka kyau ba, amma kuma aikin kirki kake. Sannan kuma ka taimaka ma waɗansu mutane, shi ma duk aikin lada ga su nan rututututu. To sai mutum ya ta aiki, saboda an ba shi dama ne, kasantuwan shi tare da mutane yana sawa ta hanyar su yake samun lada mai yawan gaske na zama da su. Ta hanyar su kuma yana iya samun zunubi. Kamar in ya yanke zumunci ko ya cuta, sai ko ya cuci wani, ko ya zagi wani, ko ya duk kuma ko ya shara da ƙarya, ko ya duk kuma sai ya zama yana da zunubi. To kun ga a rayuwar ita kanta ita ce ake so ka yi ta yadda ya dace, ko ba a lura ba. Ba an ce wani abu ne daban da rayuwa. Mu shi muke ta ce mutane ku gane addini fa ba wai daban yake da rayuwa ba. Ita rayuwar kanta gaba ɗayanta ita ce addini, saboda za a yi ta bisa ƙa'idan addini. An fahimta ai. Hatta komai da za ka yi, har da wanda ake ce mashi halas, kuma a wurin mu duk cikan shi addini. Saboda idan mutum ya haram ya saba. Saboda haka in yi halas ma ya yi daidai, yana da lada. Da kyakkyawan niyya, an fahimta. Ko mene da kake yi akwai masu rubutawa, kana tare da masu rubutu wanda duk abin da kake su ba ruwansu, su ba ruwansu ma da wasa, ba da wani wargi. Su kawai mai rubutu ya kafa maka ido ne kawai yana jira. Duk abin da kai kawai rubuta, ba abin da ya dame shi. Shi ba a ba shi rashawa. Shi mai rubutun, shi ba mutum ba ne, mala'iki ne Allah ya wakilta shi. So ba za ka ba shi rashawa ka ce don Allah zan yi kaza, kada fa ka rubuta. Na ruwan shi, bai ma san, kawai duk abin da ka rubuta, ka aikata kawai rubuta yake, ba abin da ya dame shi. Kun san da ana ganin mala'iku su masu rubutun nan. A ga mutum, a ga mala'ika dallara maka ido, ga alkalaminsa, ga takardansa. Ya sai ga kayi wani abu sai in Ba misali kamar in kana sallah ya tsura maka ido, in ka ga yana tik. Ai kaga inda mutum zai dinga kalele cewa malam. Ya dinga kalele cewa. To amma shi ba yana nan yana rubutun shi, kai baka gani ba, amma yana rubuta. To kuma inda ainihin shi kuma da yake su biyu ne, ɗaya yana rubuta lada, ɗaya yana rubuta zunubi. Shi kuma duk wannan abin mummunan aiki shi kuma yana nan ya rubuta. An gama tattara mutum, tara mutum zafi a bashi, a gobe kiyama a kawo mishi littafin ya ga duk abin da ya aikata ne san ba. Har ya ce me ya samu wannan littafi ba ya tsallake ko ɗan ƙarami ko babba sai ya kiyaye. To ce to abin da ka aikata ne, karanta abin littafin ka ishe ka shaida, kai da kanka ka ga duk abin da ka aikata ne. To kaga malamin kamalan gidan gwaji kenan, gidan gwaji, gidan gwaji. To yanzu zamanin ku da yake da yawan ku har ma da wanda ba su kai shekara 10 ba, duk wanda ya tsufa da za a ce masa ka yarda ka koma yaro, haba a guje ba, ya ce ƙwarai ba ma, tun ya samu ya abin da za bai yi ba. Yanzu ya ce kai da na sani lokacin da nake yaro nan da na yi kaza ne. To amma yanzu ya riga ya wuce. Saboda haka yanzu ko ya kamata ku yi amfani da daman da wanda ya wuce yake fata ya samu. Lokaci ne na karatu, lokaci ne na karatu, don ƙwaƙwale a buɗe suke, wato ba wasa da karatu, ainihin ba barin karatun yau zuwa gobe, kullum za a yi na kowace rana ne. An fahimta? Kar ka tura aikin yau ka ce sai gobe zan yi. Aikin yau yau ne za ka yi, na gobe don in ka zo gobe gobe kuma akwai aikin gobe. To in ka ɗauki na yau ka kai gobe zai haɗu da na gobe kenan ko? In kuma ka jinkirta ka je jibi zai haɗu da na jibi. Ƙarshen ta kaga mai zai faru, za ka iya gaba ɗaya sai ka fasa kenan. Amma in kowanne kana kowanne aikin kowace rana kana yi, to shine ainihin kana ta ci gaba kenan. To lokacin yarantaka ƙwaƙwalwan yaro a buɗe take, ya fi karɓan abu nan da nan ya riƙe, kamar maganaɗisu, nan da nan sai ya riƙe kawai ya kama shi ƙyam ya zauna. Saboda haka shi ya sa ma aka ganin shi Allah ta'ala bisa hikimarsa ya yi mana, ya yi mu muna girma mataki mataki. Su mala'iku ba haka suke ba. Ran da Allah ya mala'iki haka nan kawai zai yi shi yadda ya shi, yadda ya so ya yi shi haka zai yi shi, kuma ya fahimci komai komai da komai shi. Amma mutum sai aka shirya masa wani irin tarbiyya a hankali hankali. Kan ta ba da misalin ce kun lura da dabbobi na kun san yadda jakuna suke. In jaka ta haifi jariri ta gama lashe shi ya ɗan sha iska, jim kaɗan in suka yi tsere sai ya tsere mata. Shi ba sai ta kai shi makaranta ba, ba ta kai shi firamare, ta kai shi sakandare, sannan ya dawo ya shi rannan kawai ma ya san duk abin da ya kamata. An fahimta ai. Yana nan da nan sai ka ga ya girma abin shi, kuma sai ta tsalle tsallen shi ba abin da ya dame shi. Na'am, sukan ɗan lura da jariran su kaɗan. Haka tsuntsaye su ma sukan ɗan lura da haka, duk da yawan dabbobi sukan ɗan lura da jariran su ɗan gajeren lokaci. Wasu ma akwai wanda ba su ma kula da jariran nasu, kamar wanda suke wa'insu sukan saka ƙwai su kenan su manta da ƙwan, kamar ƙadangaru san ba su zuwa su ƙyanƙyashe ƙwan. In suka haƙa rami suka saka shi kenan, shi ɗan zai fito da kansa, ya ta kansa, ya ta jin tsoro. Har iyayen ma fa suna haɗiye shi ba. Ko ka taɓa ganin ya haɗe ɗansa sai haɗiye abin shi. Shi ba ruwan shi, shi nama ya gani. Saboda haka zaka ga ɗan ƙadangare yana ta maƙewa, yana har ya samu ya girma. Ba kuma yanzu ne yana cikin haɗari, ba ruwan uwarsa da shi. Haka yake girma. Kowanne dai haka Allah ya musu irin su dai, irin nasu. To amma mutum sai Allah ya mashi wani irin sifa na cewa shi yana da girma mataki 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 mataki, kuma ana masa tarbiyya. Da farko ya fito yana jariri baya gane komai, sannan ana ne ya riƙa fahimta a hankali a hankali, to ana har ya fara ya wayo, dan fara koya mashi abu a hankali a hankali a hankali, ya zama sunansa yaro ƙarami, ya zama sunansa saurayi, ya zama shi man sunansa matashi, ya zama gashi nan gashi nan ɗaga. To wannan hikima ce ta Allah na don a tarbiyyantar da mutum. Don wannan matakan yana ba da dama ya sami tarbiyya. Idan mutum ya wuce shekarun yarantaka ya girma haka nan bai san wani abu ba, za ka maishe shi.
Fi sashe fahimta. Wani kuma wasu mutane sun girma ba san komai ba, sai ka ga ba za ka yi da su, duk yadda za a yi da su ba su gane komai. Ko karatun nan ma ka ce ko karatu, ka ga an aka sami wanda ya girma haka nan gandaɗai, aka ce masa ko fata aka ce ya karanta, aka ce alhamdu, sai ce alandu, ba zai iya ba. A ta fama da shi, a balantan a harufa masu ɗan wahala a ce fitar da su yadda suke, ina ya riga ya sha miyar kuka, ya riga yanzu san ba za su fito ba. Amma in yana ƙaramin yaro zai iya, an fahimta. To mataki mataki ɗin da Allah ya mana, to ku kun samu gatanci cewa gashi kuna makaranta tun kuna ƙananan yara, sannan kun bayan makarantar kuma gashi har ana shirya muku 'yan kwasa-kwasai lokacin da kuke ƙananan yara. To lokacin hamai da hankali za a riƙa yi. Shi yaro ka san so da bai cika son makaranta ba, yaro baya son makaranta. Ko na ce wa ke son makaranta a cikin ku? Na taɓa tambayan yan irin yan na firamare, ko nan da yake akwai yan sakandare kila suna son karatu, amma yan firamare yara ce wa ke son karatu? Karatu karatu da daɗi tambaya ne da bai yan ƙanana akwai karatu da daɗi, yana da daɗi a faɗi gaskiya dai. Eh? Ba daɗi. Za ka ga ana cewa gyaran gyaran za a tashi makaranta, za ka ye kawai yanzu na guje gida, yanzu an huta ba karatu. Saboda karatun ba daɗi yake da shi ba. Akan wani yaro ya ga ana ta matsa mashi ne, shi dai karatun, shi bai ma ga amfanin karatun ba, sai daga baya ne daga shi an taimake shi ne aka sashe karatun. Duk da lokacin karatun yake shiga ake masa amfani sosai. Amma da sau dai ana tare da ana karatu a aji, yara na sha'awan karatu saboda suka riƙa gasa, ko shi yasa ana jarabawa na wani yakan so ya tsere ma wani. Saboda nan haka nan yakan sa wa'in suka ga su suna sha'awan su yi karatu. In yanzu mutum yana sha'awan karatu lalle lafiya lau sai ya zama yana da sha'awan karatu. Mun faɗin wani baitin waƙa da daɗe wani cin ta'alim aka kawo shi, aka ce waƙen Amirul Mu'minin ne, ban san ko haka nan ba ne, wanda ya ce baka samun ilimi sai da abubuwa shida. Su wa'annan ya ce zaka'un wa hirsun wasu dabarun wa burgatun wa irshadu ustazin wa tulu zamani. Wannan ana cewa Amirul Mu'minin ya waƙen alala tanalu ilma illa bi sittatin sa'un bika an majmu'iha bi bayani zaka'un wa hirsun wasu dabarun wa burgatun wa irshadu ustazin wa tulu zamani. Ba za ka sami ilimi ba sai da abubuwa shida. Zan baka bayanan su gaba ɗayan su da bayani. Zaka shine hazaƙa, kana da hazaƙa, don hazaƙa baiwa ce ta Allah, wanda wasu Allah ya ba su hazaƙa nan nan suna gane karatu, waɗansu kuma hazaƙan da ɗan sauƙi, wasu kuma ba su da shi sam. Ba yadda aka yi wanda bai da hazaƙa ka sa shi karatu, sai dai kan ana iya koya masa wani abu daban wanda zai iya yi, tun da dai rabo ne daga Allah. Wasu suna da hazaƙan ba su yi amfani da hazaƙan ba, an bayyanta yi. Akwai wasu haziƙai amma ba su sami dama ba su amfana da hazaƙansu. To wanda ya zama haziki kuma ya zama ya sami daman ya koka. To sai abu na biyu shine hirs. Hirs da Hausa muna ce masa kwaɗayi, shine kana son kai, kana son abin. Ba a kan san kwaɗayi so dai akwai kalman kwaɗayi wanda ba a so. Kamar ya sa ido akan abin da ba nasa ba sai ya samu, shine mummuna abu. Amma ya zama yana son abin kirki yayi, shi ma kwaɗayi ne. Kamar yana kwaɗayin neman ilimi. Ko ba lura ba, ai kaga kwaɗayi ne mai kyau ko? Ba kwaɗayin ya sami abin ƙwalama ba, ya lashe ba. A yana kwaɗayin ilimi, wato yana son hirs ɗin kenan. Hirs shine yana son ilimi. Wasdibar na uku kenan. Istibar shine kamar a ce na ce a daure a tatai, domin ba a samun ilimi nan da nan kwana biyu kai ka same shi. To abu na uku kenan istibar, wato a daɗe ana yi, a daɗe ana yi, a dage a ta tai, shine istibar. Ka dake kai ta tai, don shi ilimi ba a yi samun shi da wayo. Ba kawai nan da nan an samun sai kai wayo ka zama malam, ba zai yiwu ba, sai kai karatu. Ba kuma karatun ba lokaci ɗaya ake samu, sai an daɗe an kuma dake ana ta tai. To.
Sai bulga wa bulgat. Bulga shine kuma muna ce masa guzuri. Shine a lokacin da kake karatun nan akwai abin da ke ɗaukan ɗawainiyanka. To wanda suka sami gatanci ya zama an ɗauke masu ɗawainiyoyinsu, ɗawainiyoyin abincinsu da suransu, ruwan kwanansu da sauransu, kawai su karatun kawai. To galiba a da can idan mutum ya je karatu wani gari, yadda ake yakan tafi da ɗan guzurin kansa ne, sai kuma ya riƙa ɗan samun ɗan wani abu, ɗan wani abin da yake yi yana dogaro da shi don ya rayu. Kamar a ce yana ɗan wata sana'a wanda ke ɗan samun kuɗi, amma ba da zai hana shi karatu ba. Sai lokacin a Zaria akwai wata hula da ake ce mata wai 'yan ɗalibai. Nakan ga yanzu suna ce mata wai mu haɗu a banki. Mu da 'yan ɗalibai muka san muke ce mata, saboda ɗalibai suke yin ta, su ba su suna cikin sauƙi nan da tana da sauƙin yi. But hula ƙube ta ɗan fi ba ta da sauƙi wajen yi. Na san muna makaranta su wannan zan kiyaye tun 69, 69, 1969. Wani mutum ya zo makarantar ya ce mana ko wani abu kar ku yarda da shi, shine ɗinkin hula. Ba ɗinkin hula da karatu. Sai ko na lura haka ne, ni kuma da ni gwanin ɗinkin hula ne. A 68 lallai in na maka hula na tsatsafa maka ƙube lallai sai ka kalle ta sau nawa. Amma tun sai na daina ɗinkin tun 68 ni rabona da ɗinki ban sake ba har yau. Amma da na iya. Na jin ko na iya 69, amma dai ban sake ba sai na daina ce gaskiya ne ko na lura in kana ɗinki ba ka karatu. Saboda za ka tsaya kai ɗinkin ne. To amma su 'yan ɗalibai ɗin tana da sauƙin yi, ba ta kai na ƙube wahala ba. Sukan ɗan lallafta ta ne haka nan da nan su yi su gama, sai su sayar da ita da arha su ɗan sami na kashewa. An bayyana ai. To sukan kuma ƴan su abubuwa dai wanda za su ɗan samu su rayu. Amma galiba rayuwar ɗalibai kan zama da wahala. Sai mutum in kuma mutum shi ɗan gata ne, iyayensa sai su riƙa kula da shi, suna ɗan aika masa da wasu abubuwa yana karatu. To sai ka ga ya karatu. Bulga kenan wato yanzu ka ga a karatun zamanin yanzu da ake ana ba mutane abin da ke ce mashi scholarship, a ɗauki ɗawainiyansa, a riƙa ba shi wani abu yana yin karatu ɗin. To irin karatun da ake na firamare wanda za a lura da mutum ya gama yi, za a biya masa kuɗin makaranta, za a yi masa komai da kuma a gida kuma zai ci abinci. Sannan kuma ya je sakandare ma kila akwai na kwana, akwai na wanda ake kwana a can ko ana ba su abinci a ba su. Kuma ya je jami'a kuma shi ma ana ɗan ba shi ɗan allowance na abin da zai yi. To in yana da wa'annan sai ya ta karatunsa. Amma in ya zama ba shi da halin da ba bulga ɗin, to karatu ba zai yi ba. Dole wasu mutane yanzu karatun yana faskara saboda ba hali, ba su biyan kuɗin makaranta ɗin ba. To bulga kenan. To wa irshadu Ustaz, da shiryan malami. Wato ba kai kanka ba kai kake karantar da kanka ba. Dole a zama wani ke shiryar da kai. Akwai ka da malamin da ke koyar da kai, wanda ke shiryatar da kai. Don za ka gama wannan karatun ce to ka sa kaza, in ka gama wannan ce ka yi kaza ne. Shi yake koyar tarbiyyantar da kai, shi kansa ya tarbiyyantu. To sai abu na ƙarshe, ɗulu zamani. Ɗulu zamani. Tsawon zamani. Ba ɗazu na ce muku istibar, daciya. Har na ce a daɗe ana yi. To ɗulu zamani ba na ce wato ka dake kai ta tayi kuma ka daɗe kuma kana yi ɗulu zamani. Ka kuma daɗe. Shi ba wani ba yanke ga samun karatu, ba shortcut, ba ka lura ba. Yanzu na ga yanzu wasu mutane suna zama ustazai da wayo. Kuma bai fito mai karatu ba kawai sai zama ustazu. Ya do da ringa dokar da shirme wai shi malami. Sai a ce mashi binan dafta. Ya dinga daftar shirme. Wai shi yana da ilimi. To saboda me nan da nan ne kawai shortcut wai mutum ya yi ilimi sai ya zo ta ƙarairayin karatu. To shi karatu ainihin ana daɗewa ne ana yi, ana daɗewa ne, ba shi da wani hanyar da za ka yi. Duk wanda ka ga ya yi ilimi lallai ya daɗe yana yi. To wannan abubuwan kamar yadda wani zo ko da ke hikima ce ko daga sai ne baitocin Amirul Mu'minin ne ko ba nasu ba ne, amma dai da hikima a cikin wannan zance na cewa da waɗannan abubuwa ake samun ilimi. To haka su ne za mutum zai ta tayi ne, zai ta tayi ne. To idan mutum yana da ƙuruciya ya sami babban asset, ƙaddara na farko na lokacin yana shekarun karatu ne. An fahimta ai. Domin in akwai lokacin da in mutum ya wuce nan to shi kenan an gama.
Lokacin da yaro ke karatu yake ganin bai ga amfanin karatun ba, ana matsa mashi ne. To amma lokacin ne kuma ya kamata ya zama yayi. In ya zo ya wuce kuma ba zai iya ba. To amma in ya zama yana da sha'awan karatun, to masha Allah, an sami abubuwan da ake buƙata. Gashi yana da hazaƙa, gashi yaro, gashi a shekarun karatu kenan, gashi kuma yana da son karatun, gashi kuma ya sami kulawa, an ɗauki ɗawainiyansa, yana karatun, an ce karatun ne kawai, shi an ɗauke masa komi, an ɗauke masa ɗawainiyoyi daban-daban, ai ta karatu kawai. Yanzu abin da ya kamata kenan, ai ta karatu, ai ta karatu, ai ta karatu. Na san karatu ba daɗi, na sani sarai, na san kun ba ku son karatu, amma dai ai ta tai haka. An fahimta, ai ta tai. Daɗinsa zai zo daga baya ne. To shi karatu karan kansa ibada ne, an fahimta. Shi karan kansa biɗan ilimi ibada ne, kamar sallah da azumi ne. Lokacin da mutum yake biɗan ilimi, tamkar yana fagen fama ne, yana jihadi, tamkar kuma ya tsaya ne yana sallah da azumi. Amma ba a fasa ɗaya, don akwai wasu ɗin sun je makaranta sukan ce mana wasu ana ce masu wai su daina salloli da daddare wai su karatu ne. Ce a'a, la haza wa la wa ɗaya ba kashe ɗaya, an fahimta. Kai sallah, kai karatu. Ba a ce kai sallah ka fasa karatu ba, a ce kuma kai karatu ka fasa sallah ba. Wanne ne za a yi, wanne za a bari? Ina tambaya. Wanne ya kamata a yi, wanne ya kamata a bari? Duk gaba ɗaya za a yi, an fahimta ai. Saboda haka ba a ce in kana yin wannan sai kuma ka fasa wannan ba. Duka za ka yi ƙoƙari wajen ibadodi a lokaci guda kuma kana karatu. Amma ba wanda za ka fasa, domin karatun ibada ne, sauran nau'o'in ibadodi kuma su ma ibadodi ne. Ba ana yin ɗaya ne a ba ɗaya ba, duk gaba ɗaya ke yin su. In lokacin wannan ya zo sai a yi shi. Alal misali, lokacin sallah za a yi sallah. Sannan kuma da daddare daidai gwargwaro za ka yi bacci, don jikinka ma na da haƙƙi a kanka. Za ka yi bacci, za ka yi karatu, za ka yi sallah. Mai yawa da farkon dare ka yi karatu, sai ka kwanta, ko? Sannan can ƙarshen dare ka tashi ka yi sallah, ko ba haka ba? Sannan kuma ka shirya ka je makaranta. Kaga ka yi duka kenan. Yawa, ka yi karatu, ka yi bacci, ka yi sallah. To da me ka manta? To kowanne ne za a yi. To in mutum ya amfana da yarantakansa ba ƙaramin morewa zai ba. Allah ya tsawaita ransa. Sannan kuma da yake dai shi Allah ta'ala yakan ba da lada ne ga kyakkyawan aniya, ya ba da lada na dindindin. Shi ya sa ma wasu ko sun tafi da ƙuruciya, don mun ga yadda aka yi mana, aka yi hujumi a kanmu, aka kashe yara. Akwai yara suna IBC irin wanda kuke a Hussainiya, kun san da wannan ko? Duk gaba ɗaya da har da instructor duk an karkashe su. Duk lokacin yaran suna tare suna karatu a lokacin IBC. Duk a Hussainiya ba a ƙyale kowa ya sha ba, sai ƙalilan suka dinga kisa. Ba su damu da wa suke kashewa ba, maza da mata da yara. Sannan miyagun mutane suka zo suka ce wai addini aka yi. Tun addini aka yi, to addinin Iblis aka yi, ba addinin da Allah ya aiko manzonsa da shi ba. To kun ga su wa'annan za mu iya cewa sun rabauta, alhamdulillah. An kashe su a fage ne, a fagen jihadin biɗan ilimi, don suna dauran IBC ne aka je da su da malaman nasu duk aka kashe, sai ƙalilan da suka tsira. To kaga kenan ita mutuwa da yake tana zuwa, ko da ba a kashe mutum ba ma akan mutu, ana ɗalibai ma na mutu haka nan, sai ka an mutu ko haɗari ko kuma ya ciwo ma a rasu. Yana ɗorowa haka nan. Saboda haka dai in ka tsaya ƙyam da aikinka, na Amirul Mu'minin yana ma ɗansa wasiya, ya ce idan ka guji haram, ka aikata wajibi, to kar ka damu. Mutuwa ta faɗo maka ne ko ka faɗa mata, duk ɗaya ne. Wato duk lokacin da mutuwa ta zo ta same ka, ka guji haram kuma kana wajibi, to kai tsaf. An fahimta ai. Kai tsaf, saboda ta faɗo maka ne ko ka faɗa mata, don baka san yadda lokacin za ta zo ba. Tana iya ta faɗo maka bakatata, tana iya kuma kai ma ka faɗa mata. Tunda kana tafiya baka san ma me ke gaba ba.
Nan da na cikin ƙibtawan lokaci sai ka ji an ce yaro ya tafi. A 'yan makaranta, Ahmad ya ba labarin wani yaron su, wani yaro ɗan ajin su, an zo an ɗauke shi hutu. Suna wannan makarantar nan, me sunanta? Eh, Academy, Zaria Academy. Suka ce yaron su ɗan ajin su ne, iyayen su zo sun ɗauke shi. Suna fitowa makarantar ba su nisa ba, sai motar ta wantsala. Kuma shi sai ya fito da kansa, sai shi kaɗai ya rasu. Shi kaɗai, sai wayan ya kare. Kuma shi kaɗai ya rasu. Suka ce yanzu na aka fita da wani, kuma yanzu ba shi kuma an gama. To ita mutuwa ba ruwanta da cewa ko kana ɗalibi ne ko ka kammala karatu. A nan ƙofar jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, wasu an gama bikin yaye ɗalibai, sun fito da kayan, sun karɓo satifikotinsu, suna fitowa motar ta buge su. Shikenan ko. Za a je a kun san wasu ɗauka ana karatu ne don a more rayuwa ko? To sun kaga ba su more ba kenan. Mu kuma shi karatu mun san kana yi domin nan gaba. Amma in mutuwa ta ɗauro, kana karatun ka tsaya, mu a wurin baka yi asara ba. An fahimta ai. Baka yi asara ba saboda ka tsaya da wajibinka. Kai dai ka tsaya da wajibinka kawai. Saboda haka ba lokacin jira, in sha Allah ai karatu za a yi ta tai, ai ta tai, ai ta tai, ai ta tai. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.
اللهم صل على محمد وآل